Albishirinku, a kwanakin baya akwai da yawa wanda ba san muhimmanci wannan labarin ba. A kwanakin baya akwai labari da aka bada wanda yake tabbataccen labari da Nijar da ƙasashen waje duka sun yaɗa wannan labarin. Nijar ta sayi kamfanin Bank Islamic, bankin Musulunci. Ta sayi wannan kamfanin, ma'ana ta sayi hannun jarinsa cikin kashi 80 da 15, ma'ana kashi 500 ne babu. Wannan biyar kin baya da tasiri. Yanzu kenan abin da za a fi akan cewa banki na Islam, bankin Musulunci, ya zamanto mallakin Nijar. Idan kuma aka ce bankin Musulunci, ba ana nufin Nijar kawai ke da kwai ba, duk ƙasashen da ke da kwai bank Islamic ya kasance mallakin Nijar ne. Wasu za su iya su ce ai bankin Musulunci ma ana riba. Sai mu ce amma duk da haka akwai wani abu na lura a ciki. Dan me yasa suka sa masa Bank Islamic? Sunan ma kawai abun menene? Abun alfahari ne. Sannan bayan wannan, ba ko da yaushe suke ta'amuli da riba ba. Bayan wannan, a cikin bankin in kana so ne za ka yi ta'amuli da riba, in baka so ba za ka yi ta'amuli da riba ba. Amma sauran bankunan, ka so ko baka so ba, sai ka yi ne, sai ka yi ta'amuli da riba. Ashe wannan bankin da Niger ta saye yana buƙatar a ce mun kula da wannan bankin. Masu kuɗinmu wanda suke da kishin addini su kai kuɗaɗensu a wannan bankin su aje, su riƙa mu'amala da wannan bankin don wannan bankin ya haɓaka. Domin bankin in ya haɓaka, masu ilimin sanin tattalin arziki suka ce Nijar in dai har bankin Musulunci ya ci gaba, bankin nan da Nijar ta sayi in dai har ya ci gaba, to ta kama hanya na ƙirƙira kuɗinta na kanta. Domin ƙasa ba za ta iya ƙirƙira kuɗinta na kanta ba sai tana da bankuna a ƙasashen waje wanda su ne za su riƙa mu'amala da saurari na sauran duniya. Ashe idan muna son ci gaba, idan muna kishin Musulunci, wannan bankin mu kai mu ɗaukaka shi, wannan bankin mu kai ajiya a ciki. Akwai compte daban-daban, akwai compte Tawfiq, akwai me yake da suna, compte Wada'a da abin da ya kama da haka. Ku bi dai bayani akan wannan. Da haka muna kira ga musulmai su koma ga wannan bankin na Musulunci. Ashe abin kunya ne a ce musulmai sun ƙaurace ma wannan bankin, ko Nijar ta sayi bankin kuma a ce da ƙarshe ya ci wannan bankin ya ci baya. Yan uwa masu girma, daga cikin tasirin laïcité a fannin tattalin arziki shine yaɗa caca a cikin al'umma. Shi yasa da Faransa ta zo, yana daga cikin abin da ta zo muna da shi shine me? Shine kale-kale. Dan me yasa? Dan ayi caca. Dan me yasa kuma suke so ayi caca? Dan Allah maɗaukakin sarki ya faɗi caca tana ɗaya daga cikin abun da yake jawo fitina a cikin al'ummar musulmai. Innamal khamru
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar ya zano wasu abubuwa, daga cikin su ta innamal khamru wal maisir wal ansabu ila akhir al aya. Rijisun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku nisanci caca dan saboda ku rabauta. Ku nisanci caca domin shaiɗan ne yake tura ku zuwa ga caca. Malamai suka ce wannan ayar Allah maɗaukakin sarki ya nuna girman caca ta hanyar yadda ya haɗa ta da me? Ya haɗa ta da shirka. Idan